Yanzu haka dai ana iya cewa dogayen layukan da ake fuskanta a gidan ruwa sanadiyar matsalar ƙarancin ruwa a garin Gusau da kewayensa ya zama tarihi, biyo bayan sakin ruwa da aka yi a wasu unguwanni bayan kwashe tsawon kwanaki ba tare da an sake su ba. A yayin wata ziyara da labarun NTA suka kai a wasu unguwanni da ke garin Gusau, babban birnin jiha, mun lura cewa al'umma waɗanda ke cike da farin ciki bisa wannan ci gaban na ci gaba da ɗiban ruwa domin amfanin gida.
To tsakani da Allah, da yadda ka san an biya mun umara, saboda an ɗauke mun musibar da ko da na hito cikin gida wallahi ban da ruwa. Su nike tunanin in ruga in ta in fara ɗebowa.
Wannan abun jin daɗi ne yau a gashi al'umma, in ka duba za ka ga jarkoki, magana sayan ruwa yau da gobe da jibi babu shi insha Allah.
To gaskiya mun tashi cikin farin ciki yau akan wannan ruwa da muka samu, alhamdulillah.
Wallahi mun ji daɗi kuma mun ji farin ciki. Allah ya taimaki Dauda Lawal Dare.
Wallahi mun ji daɗi. Allah ya saka da alheri.
Sun kuma bayyana fatar hukumomin da lamarin ya shafa za su ci gaba da yin hoɓɓasa domin samar da ruwa a garin Gusau.
Fatan mu ga wannan gwamnati, abin da ya shafi ruwa, Allah subhanahu ta'ala ya sa kullum a kawo mana ruwa.
Kuma muna kyautata zaton insha Allah za a ci gaba da yadda aka saba, yadda aka fara daga yau.
Alhamdulillahi, muna samun gamsuwa da yadda al'amari, don yanzu ni dai yanzu haka an tara ruwan, kuma yanzu zan sau omo iyali na su yi wanki cikin jin daɗin rayuwa. To kuma muna fata Ubangiji Allah sa wannan abu shi ɗore.
Babban manajan gidan ruwa na jihar Zamfara, Alhaji Buhari Salihu Dosara, ya buƙaci al'umma da su ci gaba da hankuri, kasancewar gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakan inganta samar da wadatattun ruwa a garin Gusau da kewayensa.
Kuma shi kan shi mai daraja gwamna ya shigo ya gani kuma ya fahimci cewa eh, lalle lalle akwai damuwa. Shi na sa da ya shigo sai ya shigo kuma tare da wasu kamfuna waɗanda cikin iyawa ta Ubangiji suna nan suna karatu kullum. Ko jiya da muke muna tare da wani kamfani sun shigo kullum, kuma yanzu haka muna tare da wasu sun shigo suna karatun yaya za a yi su tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi nan garin Gusau don a yaye wannan damuwa ita ce za a yi. Saboda haka mutane sai sun gama, sai sun ci gaba da ba mu haɗin kai da haƙuri.
Da wannan ci gaban dai ana tsammanin za a ci gaba da samar da wadatattun ruwa a garin Gusau da kewayensa. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.